Assalamu alaikum. To, shugabannin AES, an yi sallah. Mun gani Captain Ibrahim Traore, su Assimi Goita, General Tchiani, da har sauran shugabanni, har da su Baba Tinubu, kuna gani an daga kabbara. To, barka da sallah. Wani abu da muka lura, shugabanninmu na AES suna nan sun kula, suna ƙara sa tsaro, suna ƙara karewa. Amma muna yi ma dukka gefen mu AES barka da sallah. Muna yi ma duka yan uwanmu barka da sallah. Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a cikin ƙasashenmu nan. Shugabannin nan namu, lokaci ne da ya kamata mu gode ma Allah kuma mu gode musu ƙoƙari da suke don samo mana 'yancin kai na gaske, don arzikinmu na ƙasashe, su gina ƙasanmu, su yi ma ɗan ƙasa amfani insha Allah. Sai mu ce vive l'AES, kuma vive le Burkina Faso, vive le Mali, vive le Niger. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, na farko za ni muku barka da sallah kafin in shiga cikin bidiyon nan nau. Ina mai jama'a duka barka da sallah. Allah Ubangiji ya yahe mana zunubanmu. Allah Ubangiji ya gwada mana mun yi sallar baɗi haka lahiya tare da masoyanmu duka na gida da na daji. Wa'anda muka sani da wa'anda ba mu sani ba, muna neman su gafara, muna nema kuma dan Allah dan Annabi su yahe muna. Kuma mu ma wanda ka ganin kamar muna lahi tsakanin mu da shi, mun yahe ma kowa. Kuma muna nema a yahe muna haka. Allah Ubangiji ya unhwana abin da mun kai na alheri, wanda muka yi na sheri kuma muna roƙo Allah ya gafarta muna. Allah Ubangiji ya ji kan marigayen mu. To alhamdulillah, zan shiga cikin wannan bidiyon kin. Ina so ƴan uwa a yi min lakin wannan bidiyon kuma a yi partage din wannan bidiyon. Alhamdulillah, kamar yadda dai za ku gani yau cikin wannan bidiyo da za ni azo muku. Muna gani cewa ƴan Nijar mu muna son yaɗa sheri fiya da yaɗa alheri. Menene yasa ni wannan maganan? In ka diba a kwanakin baya, za ni ba ku example da aka yi Miss Niger. Lokacin mun ga makiyan ƙasa sun hito da yawa sun yi ta kirtigen wannan gwamnatin. Ana cikin ana atake menene kuna ke kuma alhali an sa ranar Miss, rana ta zo ta yi daidai da radda aka abu, sai aka samu wannan haɗarin na aka yi atake ɗin. Shugabannin da suka tai sai aka kama kirtige ɗinsu. Wai ana atake cikin Niger kuma suna nasu suna wai dambala Miss menene menene. Kuma alhali abun ya zo daidai da abun. To me nake so in faɗi a wannan wurin? To na ga wagga sallar da aka yi, alhamdulillah, shugabanninmu kamar yadda za ku gani cikin wanga bidiyon kin, duk inda wani babban kwamandan tun daga chef d'état major har zuwa na baya gare su, zuwa da commandant de zone da na ko ina da ko ina, duka inda ka san adda wani babba ya je zone kin da a kusa gare shi, ya je zone kin da yake wajen shi, sun yi sallah tare da wayannan sojoji da kenan suna gadin Niger gaba ɗaya. Zone zone, babu kowane zone wani ba mayya mayyan sojoji. In an ce mayyan sojoji, tun daga chef d'état major har zuwa ga commandant de zone da wanda duka ake ganin da commandement, chef de commandement na zone zone, duka gaba ɗai babu wanda ya sallah gidan shi. Duka suka je suka tanyi sojoji, suka yi sallah cikin kankan na cikin daji tare da mayyan su, tare da sojoji, ƙananan sojoji, saboda su ba su yi ankuraje kinsu. Amma ba wani ɗan Nijar wanda ya hito ya ga wannan abin. Ƴan Nijar ba ku gani ne ko mine ne masu waccan maganan na yaɗa sheri, wannan alherin ba ku gan shi ba ne? Eske ƙasa duk ne aka yin wannan. Babban soja ya hita, wanda a colonel, wanda a general, su General Sani Mai Goshi, duka gaba ɗaya ɗin su, nace General Sani Mai Goshi, general, me yake sunan nashi, pardon, duka gaba ɗaya ɗin su, Salau Barmu, duk gaba ɗaya ɗin su babu wanda ya sallah a cikin iyalin shi. Tare da ƙananan sojoji suka je suka yi sallah, abin da ya ci su ya ci mu. Saboda an yi barazanar cewa za a hana mu ƙauyuka da yawa sallah. To saboda haka waɗannan manyan sojojin su ma suka je tare da ƙananan sojoji suka yi sallah. To in kashe za a yi, a kashe su duka. Don haka 'yan Nijar ya kamata mu iya yaɗa alheri, kan mu zama masu yaɗa sheri kawai. Kada mu zama masu yaɗa sheri kawai. Sheri ba wani unhwani gare shi. An ce ƙasar ka abu kaza ya faru ƙasar ka, sai ka ce shi kaka buƙatar ka yaɗa, amma idan alheri ya zo a cikin ƙasar ka ba ka buƙatar yaɗa shi, wannan ba unhwani ba ne. Don haka 'yan Nijar mu zama masu tunani, mu zama masu cewa wai waɗanda muke wai ba da CNSP, a'a, kar kuɗan ma ne CNSP kuke waɗa su, a'a. Akwai waɗanda abokan waɗanmu waɗanda ba waɗannan ba. Akwai abokan waɗanmu, akwai turawa da nake waɗa muku, warare da baƙaƙe, su ne abokan waɗanmu, su adadai mu yi ƙoƙari mu samu yadda za mu ekartekin su. Da haka 'yan Nijar ya kamata duk abin da za mu yi mu sa tunani cikin shi. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri. Salamu alaikum.
Wani kam 'yan Najeriya 'yan uwana, in Tiani ya yi magana, kun ce ƙarya ne, ba ku yadda ba, magana shi soki burutsu ne.
Yana magana ne bis kai kawai akan ya tada mutane hankali. To me za ku ce ma wanga voice? Ku saurara.
Osada, ma tambaya ɗaya mana.
Ku saurari tambayar da za a yi mai.
Wa yake ba
Wanga ɗan ta'adda ne.
Wallahi mu Allah ke ba mu makamai da wannan manyan ku waɗanda kuke tare da su.
Manyan mu kamar su a kenan?
Kamar gwamnati mana.
Gwamnati, ai gwamnati ka ya ƙunshi abu da soja gwamnati ne, police gwamnati ne, air force gwamnati ne, immigration gwamnati ne, custom, siyasa ma gwamnati ne.
To mu ba mu aiki da custom, ba mu aiki da immigration, muna aiki da ɗan sanda, muna aiki da soja. Sannan kuma sojan da ke ɗaukar bindiga ya baka, shi ke ɗaukar bindiga ya bamu. Kai kanka ka sani waɗanda kuɗaɗe da muke kama mutane muna aza masu kuɗin haraji su kawo muna miliyan 100, miliyan 150, miliyan 300. Kwanakan da muke korewa na Fulani wanda suke gehen mu, mu koro shanu mu saida. Kai baka mamaki a koro nage fiye da 10,000 a zo nan ke cikin daji. Ko da kun kawo muna hari, kuna ganin shanu ko ba ku ganin su?
Ba a ganin su.
To wallahi da an kawo muna shanu nan muke ake turo muna motoci mu je mu saida shanun nan duka. In muka saida su duka, a je a duka a sayo muna makamai da su. Suna aka sayo muna makamai, aka kawo, aka turo ku kuma sai a ce muna to lalle ga kunan zuwa, ga kalar bindigogin da kuke tare da su nan, to ko mu ɗauko sama ga bindigogin ku ko kuma mu ɗauko daidai da bindigogin ku mu haɗu, ko kuma kuna da kuna taya mu kwanta maku ko ga yanku ko mun kusa maku ban mu kashe.
Osada.
Na'am.
A cikin manyan da suke gaya muku cewa ko wanda suke gaya muku cewa soja suna zuwa, wancan suna zuwa kaza. Ko ba haka ba?
Na'am.
Kai kana da contact da su ko kuma wasu suke faɗa daga ciki?
Sai ya ce,
Ban gane abin da kake nufi ba.
Kai kana mu'amala da su ko kuma wani ne yake mu'amala da su daga cikin?
Ni kaina yanzu haka ina ma'amala da soja yahi 10 wanda nake ma'amala da shi yanzu haka.
To, da Allah me za ku ce mu wanga? Da ake ta magana abubuwan da suke ta faruwa Najeriya, dan shi za a ce muku kamar abubuwan da suke faruwa kamar kusan raina hankali ne. Kuma babu wanda ake cutawa ma banda farar hula da kuma mi ƙananan sojoji. Kamar ni ne babbanka, ni ne babbanka, ni zan tura ka waje kahin ka kai in kira in ce ga kunan kun taso kuma na ba ku bindigogi kala kaza. Sannan in ta'adda sannan ta wannan lokaci za su zuwa su gani wani bindigogi ya kamata ce sun ɗauka don su yaƙe ni mu yaran manya. Saboda Allah, wanda irin ci amana yi wanga. Kai, ranar tashi alƙiyama akwai magana, na rantsi da Allah da Annabi. To shine ban sani ba yanzu shi kuma wanga me za ku ce? Wanga me za ku ce? Wanga bidiyo ya kamata ku muna sharing mu gani menene mutane za su ce a game da irin wannan bidiyo, irin wannan cin amana. Irin abubuwan da suke faruwa wanda bai kamata a ce suna faruwa ba. Menene za ku ce ma wanga abu? Fi sabilillahi. Kai! Najeriya akwai haraka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan saƙon barka da sallah ne, ba ga kowa ba sai zuwa ga jami'an tsaronmu masu albarka. Jinjina da ban girma zuwa ga shugabannin sojojin mutum daga lamba ta farko, General Darme, har zuwa ga kurtu ko kuma soja ma wanda aka ɗauke shi yau ko gobe, wanda aka ɗauke shi a matsayin jami'in tsaro a ƙasarmu. To wannan barka da sallah ne da jinjina ta ban girma zuwa ga dukkan jami'an tsaronmu na ƙasarmu. Ina so ku min share, ku tura min wannan saƙo nawa domin ya isa ga kunnuwan wa'annan bayan Allah. Mutane mazaje jajirtattu wanda suka yi tsaye domin samun ƙasarmu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Wannan saƙon gaisuwa na barka da sallah zuwa ga waɗanda ba su san ma ana yin sallar idi ba. Bayan Allah suna cikin daji, bayan Allah suna cikin inda baka taɓa tsammani ba. Kana nan tare da matarka, maciji, kunama, aljanu, babu ko ina za su je su kwanta. Ba maganan bacci, wasu tsaye, wasu kwance, wasu su huta, wasu su zauna, wasu su tashi, wasu rayuwa irin wadda ta soje. Bawan Allah, idan kai bakinka bai iya faɗin alheri ba akan soji, to bai kamata a ce bakinka yana da abin da zai suka soji da shi ba. Kana gidanku tare da iyalinka da matarka cikin AC, cikin rayuwa, cikin abin da ka ga dama, ko ka kunna fanka, iya abin da Allah hore ma ka more. Amma shi yana cikin duhu, bai ma buƙatar hasken. Wai kai kake da bakin maganar za ka yi kirken soji? Soji ma'aikacin ƙasarmu na Nijar, tun daga police, gendarme, guard, Bayan Allah suna tsaye, ya za a yi domin Nijar ta kwanta lahiya, domin 'yan Nijar su yi bacci a cikin aminci. Amma ku kuke da bakunan da 'yan Nijar daga cikin lalatattunmu wasu ke da bakin magana wai akan ma'aikatan tsaron ƙasar. Ka duba faɗin ƙasarka, ka yi mata rawani, ka kalla ka gani, ka zuba idonka ka gani. Ko da 'yan Nijar za ka sa gaba ɗaya su riƙe hannuwa su zagaye Nijar, za mu iya game ƙasarmu ne? Ba mu da yawan da za mu riƙe hannunmu mu zagaye ƙasarmu mu ce kowa ba zai shigo ba. Amma a hakan suke irwa su yi tsaki, duk wani azzalumin da ɗauko wata masifa domin tunkaro ƙasarmu sai kaga sun yi nasara kan shi. Ya Allah, wannan bayan Allah, Allah muna roƙonka dan ka isa, dan kai ɗin Allah ne, kuma kai za mu yi tawassali, domin kai ɗin mahaliccinmu ne, mahaliccin waɗannan bayun naka da suka amince suka ce za su ba da rayuwarsu, sadaukar da kawunansu da duk wani jin daɗinsu na duniya domin ba da tsaro wa ƙasarmu. To Ubangiji Allah, kai ne mahalicci. Allah, abu na farko da muke roƙonka, kai musu kyauta aljanna. Allah ka sa suna cikin bayunka da ka ‘yanta a cikin wannan shekara, ka ba su kyauta na gogewar zunubi na shekara da shekara mai zuwa. Allah ka sa wa'annan bayun naka da suke tsaye domin samun kwanciyar hankalinmu, Allah ka sa suna cikin bayunka da kai musu rahama ta aljanna firdausi. Ku kuma munafukai, ga taku. Munafuki na farko, ɗan ƙarami daga cikin munafukai, shine wanda idan aka kai hari ba zai ce komi ba, amma garin shi zai ji daɗi tunda ba gwamnatin su bace ta siyasa, an kai hari an kashe sojoji, ba zai ce komi ba. Da wanda zai buɗe baki ya nuna farin cikin shi, da wanda zai zo ya rubuta a shafinsa na duniya ya nuna cewa ai an kashe sojan Nijar kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wannan su ne ƙananan munafukai. Da waɗanda suke finance, da waɗanda su ne suke ba da tsara yadda za a yi a ta'addanci a Nijar. Ya Hayyu ya Qayyum ya Jaljalal wal Ikram, ya Rabbi, ya Allah, kai da sunanka Allah, kai kadai, kai karan kanka, kai Allah mahaliccin namu, da kai muke tawassali, ba mu tawassali da kowa ba, da komai ba za mu yi tawassali ba, amma mun yi tawassali da Alhayyu Alqayyum. Ya Allah, kai din mahaliccin mu ne, kai muke roƙo, dan ka isa muke roƙonka, dan muna da yaƙinin kai ne kai munafukan, ka san su kuma kafi mu sanin su, ka san su ya Allah, kai ne ka san su Allah, tun daga sama sai ƙasa, Allah ka karya su a gadon baya. Ubangiji Allah, ka baiwa sojojinmu nasara su dinga taka munafukai da ƙafafuwansu, su sa wa'annan ronje suke su taka munafuki bakin shi cike da ƙasa sun kashe shi. Allah, duk wanda yake da niyya ta ta'addanci a Nijar, ya Ubangiji Allah, ka san shi ko a ina yake a faɗin duniya, Allah ka ruguza shi. Allah ka sanya firgici da tsoro a cikin ƙasar zukatansu, su zamanto kullun ƙasar Nijar ta zama musu tashi hankali, har su ji suna neman yadda za su yi su daina tunkarar Nijar da masifa, saboda ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ya Allah, ka hana su kwanciyar hankali. Allah ka haɗa su da masifa da bala'i. Duk wanda yake neman ƙasar mu da shari, ko yana cikin Nijar, ko a ina yake, ko a gwamnati, ko a me yake, ko wani irin makami yake da shi, ya Allah ka san shi, Allah ka ruguza shi. Allah ka tarwatsa tsinannu, Allah ka tsine musu albarka, da su da zuri'o'insu, da waɗanda suke da niyyar shirya, Allah ka shirya da su, wanda ba za su shirya ba Allah ka san su, Allah ka karya su karya ga wuya, wanda ba za su ƙara rayuwa ba a duniya, ba za su ƙara amfanuwa ba da komai. Sun ci arzikin Nijar, sun ci arzikin 'yan Nijar, amma kuma su ne suke nan suna bin 'yan Nijar da masifa. Kun zo kun yi siyasa, kun yi wa mutane ƙarya, kun yaudare su a ƙauyuka, an zo an ba ku makamai, kun samu kuɗi, yanzu kun koma ƙasashen waje kuna zaune don cin amana da zalunci. Wai ku kuke kiran 'yan ta'adda wai su kai hari. To muna kira ga gwamnatinmu, yanki wanga na Sukukutan, kominikin Sukukutan da Dogon Kirya, Filin a Balak, ya Allah, muna roƙon ku sojojinmu masu albarka, shugabanninmu, ku tausaya ma bayan Allah da suke cikin halin kakani kai. A tura sojoji a cikin yankunan nan su zamo na dindindin na a wannan yanki, domin bayan Allah su samu su yi noma. Domin mu ɗan arewa mu muke da masaniya, idan waɗannan bayan Allah ba su yi noma ba ga shekara, domin muka san halin da ƙasar arewa take shiga. Muna kira ga gwamnati ta taimaka, wannan daɗi da talaka suke cikin shi na sauƙin abinci, to a taimaki bayan Allah waɗanda su ba noman rani ne aikin su ba, noman damana ne. A taimaka a zuba musu ma'aikata a cikin dazukan nan domin bayan Allah su samu su yi noma. Domin mun samu saƙonni na al'umma, kuma in kuna saurare duk abin da mutanen mu suke faɗi ga WhatsApp kuna ji. Kuna ji, mun san kuna sauraron mu. To ku taimaka ku sanya jami'an tsaro na musamman a cikin wannan dazuka, domin sun fara musu barazana za su hana su noma a cikin gonakinsu. Kiran da mu muke wa gwamnati ta taimaka ta shigo cikin wannan al'amari domin maganin wannan matsala. Allah shi ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.